To masha Allah, masu sauraro, Asma'u taku ta Katsina, ta Jigawa, ta Kaduna, ta Kano, Universal gida-gida. Allah ya ƙara dawo da mu wannan gidan dambu mai hawa uku wanda labarin ta yake ci gaba da tafiya. A shirin da ya gabata mun ji inda aka ƙara dawa da wannan aure kuma wahala ta ci gaba da ɗorawa, wanda ta gaya mana cewa hatta 'ya'yan ita ke biya musu kuɗin makaranta, duk dai da za a gudu tare a tsira tare. Sai mu ce wai me ya ci gaba da faruwa?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To daga nan fa dan albashin na da ake biya na, kin san albashin private ba wani salary ne mai yawa ba. To a ciki nake dan samu in dan zuke in dan zuba shi. Ba da yawa dai, dan kaɗan dai kaɗan tsira da wani abu a taƙaice. To a ciki kuma tunda yawa Yawa muna yin sana'a sana'a.
Tunda kina sana'a sana'a.
Ai a cikin wannan kuɗin sana'ar kullun a ciki nake cefa ne. Kullum a cikin ki tafi zuwan kawo gida an yi amfani da shi na cikin gidana.
Eh.
Sannan kuma zancen biyan kuɗin wuta na cikin gidan, ni ce mai biyan kuɗin wuta na gidana.
To.
Ruwan da zan yi amfani da shi a cikin gida ni zan je in ɗebo a kaina.
Ke ce.
A ƙoƙon kaina na ɗoro ruwan.
A kai. Ruwan.
Dama da an ce ƙarfe 4 na asuba ina duba agogo, ko baccin kirki ba na yi.
Za ki tafi ɗiban ruwa.
Zan duba agogo, zan tafi ɗiban ruwa, saboda in aka gari wani bohol ne a unguwarmu na da ake buɗewa. To idan aka dawo daga masallaci maza ne suke dindaro suke da zuwa yawa suke yawa.
An cika. Na gane. Dandazo kin ga ba zai ku haɗu da maza ba ku ta cakuɗe ba.
To sai 4 ni nake fita na asuba.
Na asuba.
Shi yana kwance ko yana gidana. Yana kwance in ɗebo duk in cika randuna na, yana kwance.
Ki je ki ɗebo wannan ruwa.
Sannan in zo in dawo gida kuma in ɗora da abin da zan yi, in yi sallah, in zo kuma in ɗora da yi wa yara abin da za a hidima, kuma za mu fita tare makaranta. Dan makarantar nake nan tare muke fita.
Mm.
To idan kuma can gidan nashi, gidan ɗayan gidan nashi, shi zai sai mata ruwa, shi zai biya kuɗi, komai dai rayuwa ne na rayuwa aure shi yawwa.
Mm. Mm. Ke ce dai kawai.
Ni abin da ya kamata ya mana a gida tunda yanzu matansa biyu, sai kuma yana ɗayan gidan.
Na gane.
To sai ya zamanto haka muka dan samu masa wanda sashi ko na nuna mashi nake nusar da shi irin yanayin rayuwa kaza bai kamata ba, sai na ai shi babana ne ya sa shi ma ya dawo da ni.
Mm. Ah, kin ga zancen ki yana soyewa nan kenan.
Yawwa, shi ya sa shi ya dawo da ni. To kuma ni abin da nake na yi wani lissafi, okay, saboda yakan dan zuwa dan nemi alfarmomi a gurinsa. To kin gane, to saboda wannan ya using opportunity shine sa aka dawo da ni saboda ci gaba da moriyar abin.
Mm. Na gane. Na gane.
Kin kansa yawa kenan.
Mm. Kan soyewa.
To shi kuma sai ya samu wannan damar sai ki amfani da ita na cutar da mu.
Ba ma da tausayi, rayuwar gaba ta yi.
Mm.
Kin gane, zancen abinci kwata-kwata Anta Asma'u babu shi.
Mm. Babu shi. Wannan ma da ake ba da sarabi suwa duk ya an ɗauke.
Wallahi tallahi babu, duk babu shi. Ke karewa ma idan aka yi albashi, duk ran da aka yi albashi kowace mace tana murna yin albashi banda ni.
Mm. Mm.
Ba don komai ba saboda ca zai in kawo kuɗin in bashi.
Naki?
Nawa. Kuma ban taɓa gaya ina da shi ba. Amma dai ana san ana cikin kuɗin makaranta ya sani.
Eh.
Ban taɓa ina da shi in kawo kuɗi in bashi. Ni kuma tsoro na ina fara kuɗi ɗan kaɗan ce ina rago kuɗin. Sai ya ce kawo bashi, to duk ran da an ta sama ɗauki kuɗi na bashi ba, to wallahi ranar shi a wani abin shi ya waye irin sa aljihun sai rinka dan kakkashe mana haka, rinka kakkashewa.
To me yake yi da shi? Abinci zai sai mu kome. A to shi na nashi.
Ai na bashin idan zan bashi kuɗin nawa, rago albashin nawa, to zai dan mana cefa na kwana 2 da wannan kuɗin nawa.
Eh. Mm. Nakin dai.
Amma an ban bayar ba to ba ma ba zai yi ba. Kin gane?
Mm.
To sannan kuma
To amma cefanen da wani kuɗi ake, da nashin ko da nakin?
da nawa ma to to misali idan ina ki labari, ai ni abin da sama na zo na daina bashi daga baya da na gane idan na bashi kuɗin me kun a ce ya ɗan kamar sati na mana cefane, to fiye na kwana 3 ba.
To ya baki ki cefanen ki mutum da dai. Mm. Mm.
Tunda zai yi a nan zai yi a can.
Ya nemi da nakin.
Kin gane?
To nashi kuma me yake da su?
Eh, shi to ba na ga miki ba ki san sabgarsa ba.
A wancan sabga dai ba a daina ba ana.
Eh, ina zai ba za ta daina ba.
Ha.
Kin gane?
Mm.
Kuma gashi ana da wata matar yanzu. Kin gane?
Mm.
Ita tana sai mata kayan abincin duk da sa zagen sa suna zuwa gidan suna gani suna zuwa suna ban labari. Umma mu aba ya sayo antin mu kaza, ya sayo mata kaza, duk yana suna ban labari.
Mm.
Mu kuma gidan mu ko oho. In ne magana ce ai ce aka yi dawo da ni. To muka zo an tasa ana nan rayuwar, duk ran da aka yi albashi wallahi kowace mace tana farin ciki banda ni. So tunani na akan wannan kuɗin sai an samu adad za a dake ni.
A wai har a nan ma da aka dawo har duka ma bai ƙare ba sai ke dai kawai dai kin da ku dai duk jikin dai sai a hankali.
Ai ba fashi. Wallahi tallahi ba fashi. Wallahi ba fashi. Aka zo an ta Asma muka zo muka yi wani muka zo ta wata sallah akwai matar babana a garin nan, matar babana mahaifita a garin nan.
Mm.
To a unguwar mu ɗaya ba sai ce tun da wani da aka yi biki na ta zo ta zo dattijuwa tsohuwa ta zo ta kuma zuwa ta zo ta kuma ce tun da Allah kama da sallah.
Mm.
Ranar kuma wallahi an ta Asma'u tun da na dawo bai taɓa yi wa yara na kayan sallah ba.
A dawowar ma.
Ni zan musu tun da dai na ga yanzu ina aiki.
Mm.
Wannan adashen da nake to dama saboda tanadin wannan ne.
Mm.
Sai ni da ma ba na ɗauka sai dab da azumi.
Sai in je in siyo musu kaya kala biyu biyu, in sai musu takalmi kala da kowane uba yake siyo ƴaƴansa, in sai musu mai ɗan gilas, mai ɗan agogo, duk in siya musu, mai mayafi, mai mata musu in siya musu. A cikin samu ɗan sai man shafa, in sai sabulun wanka, in ɗan sai jagira, in sai ɗan kunne a ciki.
Mm.
To shine fa na dan dawo, mun dan fara dawowa mutum na farfarduwa. To fa shine ga yake ce zan je, za mu je gidan wannan matar baban namu yawon sallah, ya ce ba za mu je ba. Ce mashi dan Allah ka taimake ni, matan ta zo ta kuma zuwa, ta kuma zuwa, ka bani in je.
Mm.
Tun da na dawo, tun auren da na dawo na farkon ma da auren muka dawo, tun da dai muka haɗa muka ya dawo, to ba ƙara bar na je wurin ta ba.
Mm.
Shin ce da Allah ka taimake, ce ba zan je mashi. To shikenan sai irin ina ta fushi, ina ta fushi, na ce to tun da na yi fushi in shirya an ta fushi, amma shi ta ba ruwan shi. Kuma idan ce mashi to shikenan, sai ki ce in dan na tafi ka in dawo, kin gane?
A'a.
Sai in ce wai da wasa yake.
Mm.
Sai na shirya ya dama na abin muke son fita, an ɗinka shadda, an yi surfani, an sai ta murna a je an to ka dinka ka sa kayan fita yawon sallah ba mai akai.
Mm. Gaskiya.
Shikenan ga miki na haɗa yara na, muna ta murna za mu je unguwa, za mu je unguwa, muka sassa kaya, muka yi waye waye, muka tafi. Kafin mu je gidan, dama fa shi bai taɓa zuwa gidan ba, wata babban mace ta taɓa rasuwa a can wata unguwa.
Mm. Mm.
Sai muka je gurin zaman kuki, muka gurin zaman kuki, sai wani dan uwa mai ɗauko mu a mota, sai iya kai ita wannan mata mu ta mu gida ya ajiye ta, sai mu ya kawo mu gida.
Ya ajiye ta.
Kin ga inda ya ga gidan?
Mm.
Bai taɓa zuwa gidan ba. Kafin mu je gidan mu, shi hayu a can muka same shi.
Ku ƙarasa a gidan.
Ya tara mutane a unguwa.
A'a.
Yana ta cin mutunci, idan mun ƙara ta gaya mana kan mu dawo, kan mu ja ka mashi gida, yana ta bala'i, yana ta masifa, mu gida ya cika. Kafin mu ƙaro sai ta ko ta hango mu, sai shi ta turo ƙanina ya zo maza mai tare mai kai mu wani gida ɓoye mu. Aka tare aka wani gida aka ɓoye mu tun sa wurin ina wurin 10 muka fito, mu ne har bayan isha. Ana wani gida muna ana ta ruwan sama kuma rana.
A wani gidan. A'a.
Yana ta bala'i, ya tattaro kayan 'ya'yansa, ya na 'ya'yansa ya tattaro su biyun banda na goyon, ya tattaro kayan 'ya'yansa ya zubo a jaka.
Mm.
Ya fa dawo fa nan unguwar ta mai tattaro kaya ya zo a jaka, shi kana sai bin shi yake yi, ya zo a jaka wai ya zo da kayan shi zai kai 'ya'yansa, zai kai shi garin su. Saboda kawai mun zo yawon sallah gidan matar bawa. Kawai da yake kala masa kuma lokacin abin da sa an yi sallar albashi ban bashi kuɗi ba.
To, ke ma ashe kin san zancen biki ba da kuɗi ba.
Shi eh to akan wannan ban ake dinga wannan bala'i, wannan bala'i. Aka gama aka ce to muka jira har dare, har gurin ƙarfe 9, sai ta ce to yanzu ya huce, bari mu zo mu je inda kaina an raka ki.
Mm.
Muka ɗebo ya'ya muna zuwa, anta Asma'u yana gida. Yana kuma dan bala'i kuma ga tashi bai zauna a gidan can ba, sai ya zo nan gidan da ya zo ya zauna, yana ya san za mu dawo.
Za ku da yana jiran ku.
Sai da makulli ɗaya a hannuna.
Eh, ki jira.
Eh, ina shigowa an gaya miki aiko an gaya miki yana tunkuɗo ni. Yana tunkuɗo ni waje fa, mata tana tunkuɗo ni ciki.
Eh.
Me ya ja haka ne?
A'a.
Yana tunkuɗo wata tana tunkuɗo ciki.
Turmi ture kura, kura ture turmi.
Eh, kuma ya aka biya kuma gidan wannan baban namu din na anguwan namu mai zuwa maulan na aka biya ta gidan shi, aka taho da matar shi ma aka ce a zo a bashi haƙuri.
Eh. Ta. Eh.
Kuma an ta lokacin ina ta in na bar gidan nan ina zan je?
Gaskiya.
In na bar gidan nan ina zani? Ni ba kuɗin haya na tara bari in biya haya. In na bar gidan nan ina zani? Kuma na riga ɗiba da shi mutane na sayo yara kayan sallah, kin ga zan yi zubi. Na yi kuɗin makarantar yara.
Gaskiya dole ki je.
Kuma ta na in sake kwashe ayin daga makaranta zai tafi da su ya zuba makaranta.
Gaskiya.
Kina tun kuɗo, ina tun kuɗo ni ga na samu na ukuta, na ukuta da gefe da gefe na shiga.
A ta.
Da na sha ma fir na shige na duro ina mana na duro tsakar gida da ya je ga ki cicciɓo ni. Ya ɗauko ni ya zo ƙofar gida can waje cillan ne da ne kika san irin an ɗauko abu bol an zo an tilla ƙofar gida, ya zo dire da ni akan siminti a ƙofar gida.
Saɓani da ya zo ku yi haƙuri, har mu ma mazaje masu gari mun fahimtu.
Ya buga ni a ƙasa.
A.
Wata baba tana tsaye tana kallo da tijuwa. Ita wannan ma ɗin tana kallo. Ɗaya mata babana mahaifi ne, ɗaya kuma matar babanmu haka, wani ɗan uwan baban nan.
Mm.
Suka dinga ba shi haƙuri, na dinga kuka, na dinga kuka, ya ce wallahi ba za mu shiga mai gida ba. Ya garkama ƙofar sai ya rufe. Dama ta tana ciki ai ta ƴan uwanta. Ya hankaɗo ta, ya hankaɗo ta, ya zo ta.
Mm.
Suka ce to shikenan. Suka ce to su dai sun tafi sun bani.
Mm.
Suka zo suka juya suka sun ɗauka idan zai wannan zai zanna.
Mm.
Muka zauna an ta samu ana yafi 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 ana marka marka, muna ta kuka da wannan ƴarta, muna ta kuka, muna ta kuka, muna ta kuka. Ina wannan ɗabi'a ta umma mu tafi gidanmu, umma mu tafi gidanmu.
Mm. Ina 'ya'yansa? Ina 'ya'yan?
Eh, suna ciki.
Su suna ciki.
Su suna ciki, ƴaƴansa ne, ƴaƴan su suna ciki. Umma mu tafi gida, amma kuma ba son na banza tunda ba kaya ba kuɗin makaranta. Umma mu tafi gida, mun ga miki a haka dai muka yi ta kuka ƙofar gida.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta, yaushe za mu yo gyara a cikinta? Lamarin duniya ya sa ni ɗimota.
A nan ƙofar gidan a nan muka kwana.
A rana.
Billahi lazi a nan muka kwana.
Inna lillahi wa inna. To me yasa baki shiga maƙota ba? Tun daga ki da.
Ai kowa yana bari in shiga gidan shi. Kowa yana bari in shiga gidan shi.
Saboda a'a.
In kan ga miki gari ya waye sai dama shi ba sallah asuba ake muka tafi wani ƙwanƙwasa na ƙwanƙwasa bai buɗe wani ƙwanƙwasa na ƙwanƙwasa bai buɗe, sun je shiga gidan wani ƙoshin sun ce dan Allah annabi ya zo.
Ya je roƙan man shi ya buɗe in shiga.
Mm.
Shikenan sai ya tashi ya zo ya ƙwanƙwasa ya ƙwanƙwasa sai ya fito. Da ya fito sai ta ya fara ɗure-ɗuren zagi. Saboda me yasa da mishi yana bacci a tashe shi kaza kaza. Ya ce haba wani, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka tana fa akwai ranar mutuwa, akwai ranar hisabi. Ringa mashi nasiha da waye waye waye. To shikenan ni zan tafi in ban muku gidan, ni zan tafi in ban muku gidan. Sai ɗebi wannan ina shi guda biyu uku kai, sai riƙe musu hannu sai suka tafi da shi har da ƙaramin sai abu ya sa tafiya ne ko sai na shiga. Ina muka zauna an gaya miki na je na hura gawayi, na hura wuta, na dora girki. To dama je ba a ci abinci ba. Ba mu ci abincin dare ba. Kusan da ranar wannan ma ai wani an kota wani gidan wani ba ma ci abincin muka mu fa wannan fa yawan sallah bai zama a gaba mu ga yawan sallah da daɗi ba. Wallahi ta zama ka zo ganki da dare ina hura wuta ina ta murna, yana zuwa mutumin nan yana zuwa na dora mai, wallahi tun tsaron man da mai a ƙasa. Yace in tashi in fita, dai abin ya ciyo shi ya ciyo shi bala'in yake ji, in tashi in fita in ban mai gida, ai ba ubana ne sai gidan ba, kaza kaza kaza, kuma ba shi kama shi haya ba, kaza kaza kaza. Ni abin ya tunzura ni, nace kai ma ba kazan ka ba ne sai gidan, nace haya ne.
Mm.
Tunda abin ya zama haka kai ka fita ka bar ni zan biya haya. Ai baki isa ba kaza kaza, yana faɗa ina faɗa. Ba sai shiga ɗaki ba, ya ɗauko bulala, ya ɗauko belt, ya ɗauko belt ɗinsa mai ƙwari mako mai tauri, ya ɗauko belt.
Bulala?
Ina tsuguna na ya fara shimfiɗa mun, na fita a guje ƙofar gida.
Kada shi ɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu, kada ra'in ta gibtu mu ma zama azabtu, mu kiyaye haƙin Allah sarki kuma nazartu.
Ina fita to da yake kin san ƙofar gidan haka siminti ne mai tudu. In kai ka sauka ka tafi wani haka shi ma kasan haka ba ƙasa ne ba siminti, sauran gidan suke jere da namu.
Mm.
Na fa tafi can kawai ina irin taɗe na faɗa ƙasan.
Ka.
Da na faɗa ƙasan an ta san wallahi haka tafko hannuna ƙirr ya jana wani ƙotum ya zo shige yana kallo. Wallahi ya waiga ya kalle shi ya kalle shi ya kalle shi ya girgiza kai. To wani wanda ya haƙuri zagin sa yake yi.
Ka.
In da ka ce ka kyauta ba to zagin ka zai yi.
Me ya ja haka ne?
Ya dinga jana shi ma ƙyar ina kuka, yarinyar ta tana faɗuwa a kaina tana wannan ina yana jana ke kai ni gida ya sa sakata duka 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 da belfa kai ke ɗauka wani abu na kashe mishi.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
Ya gama min lilis, yana gama wannan lilis ɗin gaya miki an ta Asma'u. Da na tashi ido na yayi jajawur, na ce to zama ya ƙare mani. To sai to makota suka ɗan shigo haka, su suka kwaso ƙofa suka ya buɗe.
Mm.
To aka lallashi aka lallashi, to ana yana wanda da ya shigo da ya riga ya je ya huce ya gama dukan sai ya fice. Shine wata makota take to ke kuma sai ki ta kallon sa. Ta ce ai ki kashe hukuma mana.
In ji wani.
In ya kashe ki kuma fa ai sai ki kashe ki anguwan nan.
Mm.
To har ma irin mazan anguwan sai ta wallahi sai muka mu za mu kashe ƙara. Mu ka san sai ce a dama akwai wata hukuma da ake kai miji ai da ban wallahi ban sani ba.
Mm. Ke biki ma sa.
To da haka da tuntuni ban je ba.
Mm.
Ai ko an ga miki na ta aka sai da take cewa ai akwai wata wani wuri Hisba kaza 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 ki kai shi. Nace to shikenan ai ko zan je. Ba shigar da sassafe na haɗa kayana na shirya na tafi. Ban ma je makaranta ba, daga can na wuce. Na ce gashi gashi abin da yake maka kirawo shi aka ce to kaza kaza kaza. To ke yanzu me kike so? Nace ni gaskiya dan Allah dan Annabi a taimake a ce mishi ya taimake ni ya bani ya rabu da ni kawai gara in je in rayu ko a jeji ne. Tunda ba zai canja ba.
Da wannan masifa.
Eh zai canja ba. Aka ce haba kaza kaza kaza. An ce wallahi ba zan iya zama da shi ba. Shi suka dinga min daɗin baki waye waye. An ce so kuke in shiga wuta? Suka ce an ce to in ba ku son shiga wuta zan fara ramawa. Na gaji. Na ce wallahi na gaji. Da tun ba na iya daga ido na in kalle shi mu haɗa ido da shi. Har ta kai zan iya haɗa ido da shi. Har ta kai zai iya gaya min ni ma an gaya mai. Nace to nan gaba wuta zan shiga. Tunda an ce ba duk matan da za ta zama da ta zage ta rama ko ya dake ta rama wuta za ta shiga. Ce to so kuke in shiga wuta?
Mm.
Suka ce an ce to zan shiga wuta. To wannan magana ta fi eh wannan magana ta fi ƙarfin sai dai a kai mu kotu.
Wannan shiga wuta. Kai.
Amma takarda mu tafi kotu. Na ce to amma takarda mu tafi kotu. Suka rubuta mana takarda suka ce gashi na rana kaza za a kira mu. To shi muna komawa gida saboda na kai an kira shi ai ya je an gangaya mai.
Mm.
Shi ne sai ce wai na tunda na kai shi ƙara to shi ne rubuta takarda su kiɗe ti je ya sake ni kuma. To shi da ya sake ni fa tun da ya sake ni ga miki fa shine na ji ni ce to an samu wata ƙawata ita kuma a makarantar mu take, na ce mata gashi gashi taimaka min, suka ba mu aron ɗaki suka ce na wata 3 kafin in samu yadda zan yi.
Mm.
To lokacin fa adashin na fa har na samu na sai ɗan kunne na gwal lokacin.
Tare eh.
Eh, na samu. To ya ce amma wani aron ɗaki na wata 3, an kai wata 3 kafin wata 3 ya cika na kai ɗan kunne na sayar na kama mana haya. To ina za mu je?
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Gaskiya.
Na kama mana haya. To tun da muka kama haya na Anta Asma'u duk shekarar duniya sai mun canja ɗaki, sai mun canja gida.
To me yasa?
To ina kuɗi? Sanda kuɗin zai ƙare ni ba an je kuɗi ba. Tunda kuma yaran na suna makarantar, kuma shi kin ga shi yayan da muka rabu sai kwashe yayan ya tafi da su yayansa.
Sai a tashe ku.
Daga wannan yayayyan duk da shi yayi wayo lokacin ya kusan shekara 4 ma ko wani, daga shi sai macen.
Yan marainiya.
Su aka bar marainiyar. To su amma suna zuwa makaranta. Kuma shi ba biya aiki ba. Amma tunda ba mu da nisa zai zo daga ta za a shi a kasu makaranta. Idan aka tashi sai in ta sai in ga mai kwansu zo ta tafi gida, sai in ga sun zauna a gun wani mutum mai dinki matela ango a nan kusa da makarantar mu.
Su yaran nan.
Eh, sai in ce musu me yasa ku tafi gida ba? Baban mu ne ya ce mu jira shi. Idan zan tafi makaranta ta Asma'u dan na yi girki na tafi da shi. In suka zo hannu baka hannu ƙwarya.
Suke ci.
Suke ci. Me ba mu karya ba. Ba mu karya ba, hannu baka hannu ƙwarya.
Inna lillahi.
Me ya ja haka ne?
Karya ba yi. Wai me yasa ai baban su wai baban su sai musu abinci yake yi. Me yasa wai ba ta ba su abinci? Na ce ba ta ba ku abinci, wai ba ta ba su abincin shi, wannan zaman ba zai yiwu ba. Shikenan in gaya miki wai ran nan wai cikin saba labari wai ran ma ya sayo musu abincin, wai ta ɗauke shi ta kifar da abincin wai akan katifa. Da ta kifar da abincin wai shikenan sai suke wai ba za su ci ba. To shine haka wai suka kwana ba su ci abinci ba.
A can ɗin ma.
Eh, to ba shine ga da abin ya ishe ni shine ce to na sake zuwa Hizba, sai Hizba suka ce ai su ba sa karɓan yaya a Hizba. Sai aka kai ni kotu, tunda an ce in ko an ce ban ko an ce ne aure ya kare har abada. Kace aka kai mu kotu, to a kotu aka bani yayana, aka ba su kotu karɓan mun yaya. Sai a kotu ma ne musu magana kuɗin abinci, suka ce su tunda ai ba sa shari'a biyu. Tunda ce yaya nake so ga yayana in je in riƙe ci, to shikenan an ta sama muka zauna, in janyo wannan in siyar, in janyo wannan in siyar. Tun kin san rayuwa ƙara gaba take yi. Tun ina iya sayan abincin da albashi na hannu zuwa in iya saya, sai dai in dinga zuwa ina roƙa. In je na in ce a taimaka min. Duk shekara wallahi na saya tun in aka shekara in kuɗi suka ƙare sai na kuma gina ɗan zauna na ɗan kwana biyu haka nan, na je nan na roƙa, na je nan na roƙa, na kin gane roƙo fa haka na zama almajara.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
In je na roƙa roƙa mu ɗan samu mu ɗan tara mai dubu kaza mu samu biya haya, sai kuma zo mu tsugunna. Wani hayan biya na wata 6, kin gane?
Rabi.
Eh, wani hayan in biya na shekara, wani hayan haka in ya zo in biya na wata 6, haka aka dinga wannan cakwakiyar rayuwar. Amma yan suna suna makaranta kuma ana zaran mu na kuɗin mutum biyu. To fa shi da ga ake wannan rayuwar. To a haka sai na zo aka ce an kai shi wai wata kotun akan kuɗin abinci. Shine shi ma na kai shi kotun akan kuɗin abinci na kai shi. To na kai shi ga miki an ta Asma'u aka dinga cakwakiya wallahi a wannan zuwa kotun ma kuɗin mota kaɗai na ci ya fi 30,000 a lokacin.
A zuwa. Ke ga shi ga.
To eh, ga ina fama da yara. In ga miki shekarar mu biyu fa ana fa wannan fa.
Kotun abinci kawai?
Shekara 2 akan abinci. To mutumin farko da ya zo in ga miki da aka alƙalin farko tun da muka je aka shigar da shari'a ƙaran nan sai mu yi zuwa mu je tun in tafi tun 8 har a tashi ƙarfe 5 ba a kira ƙaran mu ba.
Inna lillahi.
Har aka canza alƙali. Ba a kira ƙaran mu ba.
Ba kira ƙara ku ba.
Me ya ja haka ne?
Azaba.
To sai daga baya na samu wani shi ma parent ne a makarantar da nake, sai na ce mishi kaji kaji, kuma alƙali ne shi ma, amma ba a nan kotu mun ce kaji kaji ce shi to ai wannan kamar da haɗin baki ko wani abun nan. Yace to ai ba a taɓa yin haka ba. Sannan fa in aka je da kanshi kotun ya je zauna, aka je zauna da alƙalin suka yi magana suka ce to sai gashi an kara ƙaran mu. Aka kira ƙaran mu ga miki an ta samu a ce mishi ba da kuɗin abinci ya ce sai wani wata, ya ce a ce kuɗin abinci dubu lokacin ma fa 10,000 aka yanke mishi dubu wata, ya ce sai wani wata, sai da aka yi wata 5 bai ba da ko sisi ba. Da alƙali ya gaji dan na tashi kuma na fita daga kotun sai ce ni za a haɗa baki a cuce ni, ba zan bayar ba, za a haɗa baki a cuce ni.
Ya ce.
Eh, ba zai wai cutar sa ba zai bayar ba. To fa shi da ga miki kawai sai da muka zo kotun kawai sai na ga alƙalin na ce kaji kaji abin da yake cewa har gidan da nake ke zuwa ce wai za a cuce shi. Shi alƙali ce to haka yake caji, to ni zan cuce ka, kama man shi. Kana ma da shi ba ka bayar ba, to a kama shi, a kama shi, an ga miki kwanan sa 3 ya aka yi aka yi zai ba da kuɗin wata 3 yana tsaron kenan sai aka sake shi. Da aka sake shi, tun da aka sake shi an ta sai aka yi wata 6 bai ba da ko sisi ba.
Bai bayar ba.
Shi ba ga miki alƙali ya gaji har gida aka je aka ɗauko shi.
Aka ƙara ɗauko shi.
Aka ƙara ɗauko shi, aka sake ɗaure shi kwana 8. Sai kamfanin su suka ga baya zuwa aiki, aka zo aka neme shi gidan matar shi, ce ai gashi gashi matar shi. Shine aka je suka je can kotun suka ba da kuɗin wata 6 su ma 10,000 60,000 kuɗin wata 6 aka sake shi. Ana sakin shi yau washe gari ya tattara da matarsa da babban ɗan nawa, dan fa a gona yake da babban ɗan nawa, ina makaranta, shi babban ɗan nawa da yana primary 3 sai tana mashi makaranta, sai sa shi a ta gwamnati saboda in samu sauƙi, sai nake scholarship mutum biyu kuma ɗaya sai nake biya. Shi kenan ga miki kawai sai bana nan fa kawai sai ga sai zo sai tafi da shi.
Babba.
Yau suka bar gari da matarsa duk sai suka bar gari.
Suka gudu.
Na zo ko gari, na zo gida da mata da makaranta, na ga ba yaro, dare shiru ba dama ya zo kuma na sani shiru ba yawo, dare ba yawo, gari ba yaro. Na je gidan da ne suke, aka ce ai sun tashi ba sanan, sun bar gari, sun kwashe kayan. Sun ce to shikenan, tun da ya bar gari an ta wurin shekara nawa kuma dama zai sake ni. Sai ce min yayi to zai sake ni in je in yi auren in ga gani.
Ya ce?
Eh, ki je ki auren in gani. In gane? Na ce to shi ke ce, na ce Allah ba taka ba. To lokacin da nake wannan yake garin nan, idan ya gani, idan aka zo gurin na zance, lokacin da na ga idda kenan, sai je samu mutum, salamu alaikum, sai ku gaisa, mata ta ce fa.
Me ya ja haka ne?
Sai a ce mata ka ko to mutum bai ƙara dawowa ba.
Gaskiya.
Idan ya tashi, muka tashi wurin aiki, idan ya zo tun ƙarfe 6 mai ƙofar gidan mai zo tsawai irin fesin yana fesin, sai a kai ƙarfe 10 dare, sannan sai ya ga mun sa sakata, sannan sai ya tafi gida.
Ba wanda zai zo.
Eh.
Kin ga kuma akwai wani wanda yake so ya lallaɓo.
To shi da abin ya ishe ni, sai na je na ga alƙali, ce kaji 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 abin da yake mun. Shi alƙali kira shi ya ce wane, ya ce to ba kai ba wanci, aure babu tsakaninka da kai da ita.
Kaga zancen wa kasawa da tsare ba.
Ka batta ta je ta yi aurenta, kaza kaza. To shine shi mai dinga wannan bala'i na masifa, dinga wani kumfan baki, in kin yi aure a garin nan Allah ya min kaza kaza, in kin ga kin yi aure ina raye dai, in ba na raye, dinga bala'i masifa. Shin kin an ga wannan cakwakiya ya samu dai gari dai na samu na huta.
To ina suka tafi, ki ji labari ba?
Can garin nasu suka ku garin Eh, kai ba da kuɗin.
Can suka koma dan kai ba da kuɗin.
To kin ga tunda baya garin shari'a shine za ta kama shi ne ga ke tafi. To fa da ya tafi shine ga miki aka zo, wannan ya fito kwana ɗaya biyu kamar za a aure abu ya wargaje, wannan ya zo kwana kamar aure abu ya wargaje, ga rayuwar, ga wahalar rayuwa, ga ko hatta injin da nake ƙarshe sai da shi saboda biyan haya. Hatta injin da nake maka shi a can sai da sashi sai da shi a kasuwa saboda biyan haya. To ya zo ga miki aka zo makarantar su sauran ma da nake biyan scholarship wanda nake biya din ma ita ma zan cire ta, babbar kenan ta gama firamare, sai na sa ta a secondary ta gwamnati ta fara. Tana yi tana yi tana yi, in ga miki to shine ita ma yau a ce an koyar ta kuɗin makaranta, gobe ita wannan marainiya a waye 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 su ku guda biyun ma aji su neman cire su a makarantar gaba ɗaya daga baya. Daga baya aka ce an ci wai su in scholarship sun yawa, an zo an rarrage, sai su ma sai aka ce an cire, wai an datse mu, an daina scholarship yanzu. Shikenan sai na aje su a gida, suke zaune a gida, suke zaune a gida, suke zaune a gida, suke zaune a gida. To fa shine in gaya miki aka zo ina zaune in an ta san wallahi baki ga mutane ba, duk inda zai zan fita in je inda ake an ce ana suna, amma da an fara magana miki su uku ana kawo kuɗin aure, abun ya lalacewa. Wata ce wance ka abun naki kaman ba lafiya ba.
Wace ce?
Ita wata nani ce a makarantar mu. Sai nake ce take cewa wallahi ke nemo kanki taimako, saboda lokacin da dan da yake garin, suna garin lokacin, sai ce mu ai sun je gidan wani malami da ba yau mun je gidan malami da babanmu. Sai ce me suka ce? Sai ta ai waje aka bani, ban ji me suka ce ba. Kin gane? Sai ummu yau fa mun je gidan nan. In ce mai suka ce? Ce ran nan sai gashi da wani ƙarƙashin garin magani aljihu, wai gashi ba in babanmu ne ce yanzu in sa mana abinci.
Kada shi ɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu.
Shin sai ce to ka ɗauko, muka ɗauko muka cilla shi a kwata muka zubar. To shine dai wannan ne shine dai ƙarshen labari na a taƙaice. To amma fa muna nan muna cikin garari, saboda ko yanzu gidan da muke zaune a yanzu a haka ma ba a san yadda za a biya kuɗin hayan gidan ba. Ana tunda to yanzu ana wani tsadar rayuwa, ci yau da kyar, yau yanzu a ci gobe ba a ci ba, yanzu a ci gobe a ci ba. Kuma ga ita yarinyar ta bare ne Allah ya daga ta, ta samu manemi, ana nan ana ta shirye-shiryen ya za a yi, ya za a yi. To ni ba ma san ma me na kama ba, saboda ko ta kamamman ma mu abin kwanciya a cikin gidan ba mu da shi. Takamamman mu abin da za mu kwanta da kan ma babu dai kare wa yaro. To sai dai Allah dai ga mu ga Allah, ga mu ga Annabi. Sannan kuma dan Allah ina roƙon addu'a ga duk wanda Allah musulmi ya bashi dama, Allah ya tani da addu'a. Ubangiji Allah abin da yake damuna idan yi mu aka, idan ikon Allah ne, Ubangiji Allah ya yi mu, Allah ya fita mu fita, Ubangiji Allah ya fita mu da miji na gari samun ya aure.
To Allah ya rufa asiri. Masu sauraro, iyakacin labarin bazawara dambu mai hawa uku kenan. Allah ya sa mu dace.